Me ya faru? Kadda ki ce mun baki je kin ga gayan nan ba.
Wani gaye? Dan Allah ki bar batun wani gaye yanzu, dan ni wallahi kwata kwata ba shi ba ne a gaba.
Ya za ki ce ba shi ba ne a gaban ki bayan ke kike koɗa min shi, kina kuranta min shi yadda kuke soya da shi?
Zi, ashe duk wannan tsawon lokacin da nake ta fama, ashe lokacina kawai nake ta ɓatawa. Ni da gurgu nake chatting, nake soyayya? Gurgu matsiyaci, fakiri, ba shi da ko sisi, ba shi da kowa, ba shi da komai.
Amma a ciki ai dole za a samu guda ɗaya, wanne ne daga ciki? A'a, gurgun ne, talakan ne?
All in one. Ai shi gaba ɗaya a gwamutse yake, ɗan wake ne shi. Matsiyaci ne, gurgu ne, ba shi da ko sisi ina gaya miki.
To, ba ke kika ce mun marubucin fina-finan Hausa ba ne?
Ali Nuhu ne shi? Wa ya san shi? Ke, babu wanda ya san shi. Ba wani suna da zai yi, kuma ba na tunanin akwai ma wanda zai san shi a duniyan nan.
To yanzu me abin yi?
Ai babu wani abin yi. Ke, ni fa da na je gidan shi ma, na ce mishi kar ya ƙara nuna ya san ni. Ni da na je gidan na zata zan ga wani tafkeken mansion, sai na gan shi a cikin wani irin gida yana wani zaune akan wata 'yar iskan kujera, wai shi gurgu? Ni yanzu hakan nan ma da na dawo ya kira ni, na ce mishi kar ya sake ya ƙara kira na. Ke, in fact, na blocking ɗin shi. Dukkan wasu chatting da muke yi da shi, ke har number shi na blocking, ba zai samu shigowa cikin wayata. Kin gani? Ba na son maganar shi, tashi mu je ni ina ki samu ki ci wani abu. Inda lokaci.
Arziki da talauci dukkaninsu na Allah ne, idan yau ba ka da shi, wata rana zai baka.
Allah shaida ne, Allah ya san ina son ta, sannan kuma abokanai na shaida ne. Amma ku duba irin cin mutuncin da wulaƙancin da jiya ta zo ta mun a gidan nan, har gida.
Ni ma na tabbatar cewa kana son ta. Har a zuciyata haka ne. To amma ya ka iya da lamarin Ubangiji? Kar ka manta, Allah ne ya baka ita, kuma zai iya musanta maka da wacce ta fi ta alkhairi. Wannan ba wani abin da zai sa ka sa kanka a damuwa ba ne. Ka yi haƙuri abokina, ka yi haƙuri.
Ahmad, gaskiya ne magana da Ison ya faɗa. Ka yi haƙuri. Ubangiji zai baka yarinya mafi alkhairi wacce za ta so ka tsakani da Allah.
Kai. Baran taɓa samun kamar ta ba, baran taɓa samun mace ba, saboda Allah ya yi ni miskini, faƙiri, gurgu, banda kowa, banda komai, ba ni da wani gata da ya wuce illa wannan rubutu na fina-finai da nake yi da kuma ku abokanai na. Kai jama'a, wannan wace irin duniya ce? Wannan wace
irin magana kake yi haka? Ka sa wa zuciyarka haƙuri mana. Kai fa musulmi ne, kuma kana da ilimin addini. Ya kamata ka bar wa Allah zaɓi, kamar yadda na faɗa maka a farko. Kar ka manta Ahmad, kai fa musulmi ne. Gaskiya ya kamata ka tubar wa Allah.
Ahmad, lallai ka yi istighfari, ka nemi yafiyar Ubangiji saboda wannan manya-manyan furuci da kai. Ahmad, kar ka manta, kai musulmi ne. Duk abin da ya same ka, ka ɗauki tawakkali ga Allah.
Na gode abokanai na. Allah Saka maka da alkhairi. Lafiya ƙalau. Da Allah zan san da wa nake waya?
Sunana Salma, ƙanwar Minat wacce muka zo wajen ka jiya.
Alhamdulillah, da Allah ya sa na ji daga ɗayanku. Da Allah ina Minat ɗin take?
Gaskiya ba ta tare da ni. Asali ma gaskiya na kira ka ne ba tare da ta sani ba. Kuma dalilin kiranka, na kira ka ne domin in baka haƙuri saboda walaƙancin da ta maka jiya. Don ni kaina ban ji daɗin walaƙancin da ta maka ba jiya, don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai Salma, wallahi na yafe mata. Da Allah zan iya yin waya da ita?
Gaskiya ba na ce ba, amma ina shawartanka kada ka neme ta a yanzu, sai bayan kwana 2 ta yi sanyi ta sauko.
Ba damuwa, zan yi kamar yadda kika shawarce ni. Amma da Allah ina so ki mun uzuri mu dinga waya ni da ke kamun Allah sa ta sauka.
Gaskiya ba na ce na maka alƙawari ba, daman na kira ka ne kawai domin in baka haƙuri. Gaskiya sai an jima zan neme ka. Ke da wa kuma kike waya? Anty Minat, da wa zan yi waya? Da ƙawaye mana.
Ka ji ta, watan dan kan naje da saurayi kike waya kenan ko?
A'a, ni kan gaskiya ban ce ba, da ƙawaye na nake waya.
To menene in ke wani ina nan za ki kawo saurayi ki ce ga wanda kike so.
Ya Allah, ka yafe mun abin da na maka. Allah kuma ka ban iko in ci wannan jarabawa da na haɗu da ita.
Ahmad, na ga kana cikin farin ciki da nishaɗi. Da wa kake waya? Ko kuɗinka sun zo ne, sun dawo ne?
Wallahi ba kuɗina ba ne suka dawo. Na yi waya ne da Salma ƙanwar Minat. Wallahi shine take ban haƙuri abin da ya faru jiya.
Kaga abin da nake faɗa maka ko? Na ce ka bar ma Allah zaɓi. Kaga insha Allah za ka samu abin da kake so kuma za ka ci gaba da rayuwa mai kyau kamar yadda muka san ka.
Hello, da wani ke magana don Allah? Aiho, yaya Ahmad, ina wuni? Lafiya kuwa ka kira ni?
Eh, na kira ki ne saboda na ga rabona da waya da ke tun jiya. Ban ƙara jin ki ba kuma Minat ma bata kira ni ba. Shi ne na kira na ji ko zan iya kiran Minat ɗin yanzu.
Gaskiya kar ka kira ta kamar yadda na baka shawara a baya. Ni fa na san halin yayata, ba ta da kirki kuma ga ta da shegen riƙo.
To, shikenan ba damuwa. Amma ke kuma zan iya waya da ke a koyaushe.
Don Allah ka daina kirana, don hakan ba ƙaramin matsala zai jawo tsakanina da ita ba. Ka daina kirana don Allah don Annabi, ka daina kirana kawai. Ka san halin rayuwa, komai ɗan abisa a hankali ne.
Hello? Hello? Hello?
Ahmad, ya na ji kun yawa ne ta ce maka?
Wallahi ta ce min ne dole in yi haƙuri sai lokacin da yayarta ta sauko kamun mu ci gaba da waya. Amma me shawarar ku?
Ta dama abin da ya kamata ta faɗa kenan. Kuma mu ma abin da ya kamata mu baka shawara a kai kenan. Kamar yadda ta ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kada ka sake kiranta. Na san za ta kira ka. Kuma ai an ce gaggawa ma aikin shaiɗan ne. Ko ba haka ba ne abokina? Kar mu zo mu yi gaggawa mu zo mu shiga cikin wani yanayi kuma a zo a rasa abin da ake tunanin za a samu. Ko ya kuka ce abokai?
Gaskiya ne maganarka. Wato Ahmad, ka yi haƙuri, ka ɗan sa ma zuciyanka ruwan sanyi. A jira yayar ta in ta sauko insha Allah za ta neme ka. Ni ina jin hakan. Ka rungumi Allah, kar ka manta da Allah Ahmad. Ka yi haƙuri, ya kamata ma a ce Ka zauna, ga wurin zama Ahmad. Kai ya kamata a ce ka zauna, kai da baka da lafiya.
Ai, ka bar ni kawai. Wannan tsayuwar ita ce mafi a'ala a waje.
A'a, ka sa ma ranka haƙuri da dangana. Kada mu zo garin yin gyara mu ɓata. Ka san fa duk abin da yake damun ka mu ma fa yana damun mu. Kamar yadda kake ji mu ma da za mu nuna maka abin da muke ji kamar hakan ne. Don Allah ka sa ma ranka haƙuri. Duk mai haƙuri fa yana tare da Allah. Ko ka manta da hadisin ne?
Kuna gani zan same ta kuwa?
Haba, in Allah yadda za ka same ta. Ko?
Ahmad, da dan Allah za ta dawo gare ka. Ni na san ka da sa damuwa a cikin zuciyarka. Amma ina so ka ɗauki wannan abun ba komai ba. Ka cire damuwa a rayuwarka, ka gane? Insha Allah za ta dawo daidai kuma za ta fuskanci me kake ji a cikin zuciyarka.
Kuma in Allah yadda.
Za ka same ta insha Allah. Ni dai buƙata na ka zauna saboda baka da lafiya.
Ɗan halak kenan. Gani nan ina ta faman kallon fim ɗin da na karfa a wajen ka ɗazu.
Allah sarki, kuma kin san na yi tunanin haka? Wani fim ɗin kike kallo yanzu a ciki yanzu haka?
Birnin daji ne. Amma ka sani, wallahi kuma ya bala'in burge ni sosai fa.
Ai ki saurari fina-finai na masu zuwa masu ƙayatarwa sosai. Kuma yanzu haka ina so in tashi ne in yi sallar dare saboda kin san ni ina harkoki da mutane. Saboda ba na so in kwanta wani ya kwanta a kaina.
Okay. Bye bye.
Hello?
Amincin Allah su tabbata a gare ki ya farin ciki na.
Ina jin ka.
Ina ta jiran ku lafiya kuwa? Shin kun fito kuwa?
Okay. Ga muna cikin wata unguwa dai. Unguwar Damisa ka ce ko unguwar Zakuna?
Anguwar zakuna kuma? Anguwar Damusa dai.
Okay.
In dai kuka gangaro za ku ga wani gida mai bishiyoyi guda biyu a ƙofar gidan da wani ɗan step.
Guda biyu eh, kaman ga su nan ma na hango su.
To nan ne gidan.
Okay.
Na gode.
Malam, don Allah nan ne unguwan ko? Zakin ko me? Dan ya ce daidai wannan bishiyoyin ne.
Daidai can kenan.
Mm.
Wa alaikum salam. Ku shigo. Sannun ku. Lallai na yi farin ciki da wannan gayyata da kuka kawo uwar ‘ya'yana. Za ku iya zama ga waje. Zauna mana masoyiyata, habibiyata.
Hey! Waye, sahi barka. Kar ka sake ka kuskura ka ƙara kirana da wannan sunan.
Lafiya me na miki kuma daga zuwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ok, sorry. Da Allah bari in kawo muku ɗan abin sha.
Dakata! Me wani abin sha a cikin gidan nan? Kai yanzu ka kalle ni. Kai a tunaninka kana kallon na yi kama da wacce za ta zauna a cikin gidan nan ta ci ko ta sha?
Inna lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wonder shall never. So all this while I have been deceiving myself. Ina waya kuma ina chatting ne da gurgu. Talaka, matsiyaci, baka da ko sisi, baka da kowa, baka da komai. Inna lillahi wa inna.
Me laifi na dan na zo a gurgu? Haka Allah yi na aiki. Me ba ni na yi wa kaina haka ba.
Ki tashi mu tafi. Me kika zauna kina yi a cikin gidan nan? Na ce ki tashi.
Dan Allah dan Annabi. Ki haƙuri mana dan Allah. Ki haƙuri da Allah.
Dan Allah ya Amurka ya dan Allah.
Ki saurare ni mana, ki tsaya da Allah.
Ba Antinina, me haka? Haba dan girman Allah, dan me zaki zo har cikin gidan mutum ki wulaƙanta shaka, ki ci mai mutunci?
Kina hauka ne ko karan hauka ya cije ki ne? Yanzu ki kalle ni ki ce ki rasa wanda zaki ce in yi soyayya da shi sai wannan talakan banza ya wani zauna kan wata kujera wai shi gurgu, ba shi da ko sisi, ba shi da kowa, ba shi da komai. Ya zauna akan wata kujera wai shi marubuci. Marubucin menene? Hausa? Haka marubutan suke? Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ni, zaki wuce tafiya. Wata tafi! Yarinya sai rashin zuciya ce. Wuce, wuce, wuce. Zaki mishi ne a cikin gida, talakan banza, talakan wofi. Wannan wani irin masifa da bala'i na je na jefa kaina a ciki ne. Wai mutum garin jajiba jajiban shi ma sai ya jajibo mai kashe shi wata rana. Kai, subhanallahi. Kai, Ahmadu kake ko Tanko? Daga yau kar ka sake ka ƙara kiran namban wayata. Na gaya maka. Ha! Kut! Kai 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 kai, wace ce sweetheart ɗin taka? Bari in gaya maka, kar ka sake, ina gaya maka daina kira na kana wani kira na sweetheart. Bari in gaya maka, in jiki in kunne ya ji jiki ya tsira, ka fita daga cikin sabgogina, na gaya maka, maye kawai.
Haba sister, me kike ta wani daga hankalinki sai ka ce wani babban abu? Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Kai mayan wani irin, kai mayan wani gari ne kai kai.
Dan soyayyar da kike wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Minat, ko da za ki daina kula ni, ki gaya min dan Allah me na miki. Me aibi na, me damuwa ta?
Idan dai kai ba maye ba ne, kar ka ƙara kiran namban wayata. Idiot kawai.
Hello? Hello?
Ni na ga alama wannan mayan in dai ba blocking din shi na yi ba, haka zai ci gaba da damuna yana dagula min lissafi. Banza kawai. Zai dinga shiga rayuwata ne yawa. Haba. Kuma wani irin jaraba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart.
Wallahi da gaske nake akan maganar nan.
Ni kaina da gaske nake yi Allah, kuma ka san ba zan maka wasa ba.
Sanin kanki ne yau satin mu 5 muna chatting, amma ba mu taɓa haɗuwa a fili ba.
Ni kaina ina muradin ganin ka ido da ido ba a hoto ba kawai.
Na gode Allah da na ji hakan daga gare ki. Yanzu yaushe za ki zo in gani?
Dama na maka shiru ne, ina jiran ranar da za ka gayyace ni kai da kanka saboda ni da kai mu haɗu. Sai kuma yau gashi kayi da kanka. Jibi insha Allah zan zo ka gani. Insha Allah za mu haɗu, na yi maka wannan alƙawarin.
Wannan magana ita ce mafi farin cikin magana da na ji a wannan lokaci. Na gode sosai. Allah ya ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu.
Amin amin mijin Minat. Ka gane yanzu zan ɗan je in ɗan yi wani aiki, an jima kaɗan za mu yi waya.
Ba damuwa mata Ahmad. Na gode, Allah miki albarka. I love you.
Sai shi kenan.
Anti Minat, ni fa na ga alamun fa wallahi kin faɗa wata rukun soyayya.
Ka ji rashin kunya, ka ji ƴar ƙanƙanuwar yarinya a ina har kika san wani maganar soyayya. Ki tashi ki ban guri ki mun shiru.
Anti Minat, kamar da yaya Ahmad ke gama waya ko? Ko za ki ce ba da shi ya gama waya?
Ina ce yanzu yanzu nan na ce ki ja bakin ki mun shiru ko?
To, ni dai na san ni da ke ne a cikin gidan nan. Kuma ni yar uwarki ce, kafin kowa ya fara sanin halin da yake ciki, ni zan fara sani. In ta yi tsami, ni zan fara sani.
Ki tashi ki bani guri kina ji na?
Love manya. Love manya.
Jira ni a gurin yarinya nan zo nan.
Eh, haka ba.
Ga rana.
Ga rana ta yi zafi. Ya zami?
Kai, abun ya kora moto, bari in same shi. Ji na dai shiga. Malam, lafiya ka tunkari gidan mutane haka?
Fasinja na kawo kuma su suka umarce ni da na faka a nan wajen.
Fasinja? Ya ji. Alhaji. Barka da zuwa.
Ya Ahmad.
Ya ake?
Ya na ga haka?
Ai, ki kwantar da hankali, mu shiga ciki zan musu bayani. Karɓi sandan. Shiga da shi.
Amma 500 ne kuɗina.
Nawa ne kuɗinka?
500 ne kuɗina kuma ka ɗau 2,000 ka bani.
Ba damuwa, ka bai ki kawai. An bar ma.
Allah saka da alheri.
Yeah, thank you.
Da kuma na ga da kafar ka ga saka muka yi a motar na, amma na ga yanzu da kafar ka ka sauka.
Wallahi haka nake. Mu je mu je.
Ka sauka da kafar ka.
Kar ka damu.
Ikon Allah. Shi kuma ciwon da ka an shiga moto yake warkewa. Ikon Allah.
Ya kika tsaya, zo mu je mana. Ki zo mu je.
Ya Ahmad, gaskiya ka daure min kaina. Ka ce mu za mu zo gidan abokinka. Kuma gashi yanzu na ga kana tafiya da kafanka kuma ka ce mu in je. Gaskiya ba zan iya zuwa ba.
Ai kar ki damu. Yanzu ma bari ki gani.
Ya Ahmad. Ya Ahmad. Dan Ka ɗaure mun kaina sosai.
Ki kwantar da hankali dan Allah. An ba mu gaisa ba, ina wuni? Ina gajiya. Lafiya ƙalau. Yawa sannu.
A'a, zauna zauna ka tashi. Ahmad, yana ka zauna a ɗaki kai kaɗai ka yi shiru, ka ɗaga kai sama, tunanin me kake, me yake faruwa?
Ba komai, kawai kwana biyu ne jikina bana ɗan jin daɗin shi.
Ahmad kenan. Forget not you are the only one I have a duniyar nan. Inda wani abun da zai dame ka, to ni zai dame. Da ka faɗa min me ke damun ka.
Wallahi ba komai, kawai dai ɗan kwana biyun nan ne bana jin daɗi.
Kar ka manta, saboda ganin yanayinka ne yasa ya kamata a ce ina Singapore tun jiya. Ne attending meeting, amma na haƙura don ganin yanayin jikinka. So in ka faɗa min gaskiya me ke faruwa, za mu nemi maganin abu.
Ai baba, ka je meeting ɗinka kawai, ni na ma warke wallahi, yanzu ba abin da yake damuna.
To shikenan, ko ma me dai zuwa wani ɗan ƙanƙanin lokaci zan gane. Ka je ka yi fresh up, ka ci abinci, ka canza kaya kafin dawo. Ba damuwa, zauna.